A jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aliyu Hussein Musa Yarima, jarumi a masana'antar Kannywood. Alhamdulillah, ni mutumin jihar Kano ne. A jihar Kano aka haife ni, a jihar Kano na taso, na yi karatu na, ko in ce nake ma karatu na, wanda a yanzu na jami'a ina karanta Turanci. So wannan shine a taƙaice. Unguwata kuma, local government ita ce Ungogo Local Government. Inda nake zaune kuma yanzu Gwale Local Government, Tudun Yola. So karatu kuma, primary school na yi a Ƙofar Ɗan Agundi, wanda a nan na taso na girma. So daga nan kuma aka min transfer na kuma Ungogo, wanda na je na karasa junior da senior secondary school. Daga nan na tafi makarantar Kas Kano. Daga Kas Kano kuma ba mun gama ba a GMB, na samu admission a jami'ar Northwest University a wancan lokacin. So wannan shine. Daga kuma nan sai da shiga harkar fim.
Sannan kuma ba ma yin ƙwace na basira ko mun yi fice.
Gaskiya iya zuwa yanzu za a iya shekara 9 zuwa 10 na ciki, amma a matsayin marubuci nake, ba wai a matsayin actor ba. Da ni script writer ne, wanda har yanzu kai script writer ne. Na ajiye ne saboda yanayin acting ya ƙwace komai. So wannan shine. A matsayin kuma jarumi na fito gaba ɗaya bai fi shekara 4 ba yanzu.
Wannan fannin ma mun yo zarce.
Ya na farko shine Farar Zuciya, wanda Alarabi Aldadi shi ya yi daraktan ɗinsa, ya fito da ni.
Tafa tafa tururuwa muka yi yan fim ɗin Hausa. Kowa
To gaskiya dai ba ni ban taɓa aikin jarida ba, kuma har yanzu a gaske ni ba ɗan jarida ba ne, amma ina sha'awar aikin jarida. A wannan dalili yasa nake ta fata da addu'ar a ɗaya daga cikin gidajen rediyo, ko na nan garin Katsina ko na Najeriya dai gaba ɗaya, na jihohi, duk wanda ya kawo min takarda ta yi, a shirye nake da in karɓa insha Allah.
Da gwaninsa, amma mu kuma ba ma yin gasa, ba ma sa'insa, ko yaushe sai ƙaunar juna.
Mutane suna tambaya ta sosai ma kuwa cewar ka taɓa aikin jarida kaza kaza irin haka. So kuma abinda kullum amsa guda ɗaya ce shine ban taɓa aikin jarida ba. Kawai abinda na sani shine a matsayina na jarumi dama ya kamata in nuna gogewa ta da abinda aka ce ka yi shine cikar jarumi, da abinda aka ce zama kawai ka zama shi, so that ka bada abin da ake buƙata. So na sha karo da tambayoyi akan hakan, wanda nake bada amsa cewar ban taɓa aikin jarida ba, amma yanzu saboda na yi shi a aikace kuma ya bi jikina, na samu experience ɗinsa, kuma insha Allah na san dai ba za a ji kunya ba idan har na zo matakin yin aikin.
Tururuwa muka yo yan fim ɗin Hausa, kowa da gwaninsa, amma mu kuma ba ma yin gasa, ba ma sa'insa, ko yaushe sai ƙaunar juna.
Tafa tafa tururuwa muka yi yan fim ɗin Hausa. Kowa da gwaninsa, amma mu kuma
To ni ai mutum ne wanda bani da sauran fushi. Kuma duk da suna na Aliyu, san an san duk mai suna Aliyu ana samun sa da fushi da zuciya. So amma ni alhamdulillah, ban sani ba ko experience na rayuwa ne yau da gobe ta sa bana saurin fushi. So don haka fans ni ba sa bata min rai. Idan ka ce min ma watakila a social media sunan ne, watakila raina ko za a iya gaya maka wata kalma da kana ganin mutum bai in a gaske ne bai sai tare ka gaya ma ba, nan ne ma raina zai iya ɓaci. Amma dai normally ban da sauran fushi gaskiya.
Ba ma yin gasa.
Ba ma sa'insa, ko yaushe sai ƙaunar juna.
Kowa da gwaninsa, wannan iko ne gun Allah.
A cikin Kwana 90, role ɗin da ya fi burge ni a cikin scene kake so ka ce wanda ya fi burge ni. So scene ɗin da ya fi burge ni shine scene ɗin da na je Salma ta zo guri na, tsohuwar Salma ta zo guri na a mota tun season 1. Irin mun yi soyayya a cikin motar muke soyayya, tana tsokana ta, tana tsokana ta. So wannan abin ya mun daɗi. Sannan scene na biyu kuma, da baka mun tambayar ba, da ya tsoratar da ni shine scene ɗin da Bawo Mai Kada na je gidan sai biyun da bindiga. So na tsorata da wannan scene ɗin ƙwarai da gaske. Scene ɗin kuma da ya fi bani wahala, Wani scene ne shi ma a season 1 ne da ya kamata a ce a cikin minti 2 na gama shi, saboda na yi waɗanda suka fi shi wahala, na yi su a cikin 'yan mintuna kalilan ba tare da an yi cutting ɗina ba. Amma scene ɗin maimakon minti 2 ko minti 5 sai da ya ɗauke mu kusan awa muna yi. Na raina shi, amma kuma shi ne a dama ce dan har inkin da ka raina ya, saboda shi ba magana ce za ka yi ba, kawai motsi ne, motsa nan ka ɗauki wannan daga nan. So da na zo sai yanayin aiki. So wannan shine scene ɗin da ya ban wahala. Scene ɗin yana nan a cikin season 1 wanda nake ɗaukan kaya ina wanki dan shanya kafin gwamna zai kira ni a waya. So wanda ke kallon Kwana 90 dai zai iya tunowa, wannan shine scene ɗin.
Min yo turin ruwa, yan kallo ku yo kalla kalla. Ni ce Safiya.
To gaskiya zuwa yanzu alhamdulillah, da farko dai alhamdulillah, alhamdulillah, Allah shi ne abin godiya, kuma ina gode masa, kuma ina ƙara gode masa. Sun ɗan fina-finan da na yi yanzu aƙalla za su yi a ƙiyasi tun daga fitowa ta zuwa yanzu sun kai a irin 40 ko 50, saboda kullum a cikin yi aiki. Wani lokacin da yawa in ka ce ga yawan fina-finan da kai, wani yana gefe sai ce kai raure shi na za su kai. So mu kuma da muke yi counting, tun ina counting nake yi. So da ka fita daga wannan ne ka shiga wannan, da ka fita daga wannan, su abin tun kana irga ma har ka zo ya bace. Wannan kiyasi ne, amma na san ma za su iya fin haka, saboda alhamdulillah ba mu muka fito da kanmu ba, Allah ne ya fito da mu, kuma abubuwa suna tafiya inda ya kamata.
Yar Musa kyauta gun Allah, kamfanin mai shinku shi ne ya daga ni dai.
Sosai ma, sosai ma, ina samun ta yi sosai da sosai a gurin 'yan mata, amma saboda gaba ɗaya ban daɗe da yin aure ba, so tun daga lokacin da na yi aure sai ne concentrating akan matata da ɗana da yanzu Allah Ubangiji ya ba.
Yardar Allah.
Ga sarki mai sarauniya, wannan kyauta ce daga Allah. Kamfani na sarauniya, ni nan ne na yau sangaya.
To nasarorin gaskiya da shi ne a shekarar da ta gabata an bani award na best actor a nan Kano a cikin Shoprite na wasu African Anko da aka yi award. So an bani best actor wanda ya ci a Kwana 90. So na ji daɗin wannan award ɗin da aka mun, kuma muna da yawa, kuma ba wai don na fi su iya ba su sauran. Ni kawai na da abin da komai nawa ina miƙa shi ga Ubangiji Allah. Ubangiji shi ya bani, kuma su ma zai ba su. So wannan award ɗin shi ne ɗaya daga cikin nasarori na. Sannan shi kansa fitar Kwana 90 ɗin da role ɗin da aka bani da na fito a ciki na bayar da abin da ake so, shi ma nasara ce a gare ni. Da damar da ita kan tashar Arewa 24 ta bani matsayin sahabi a guri na nasara ce, saboda mutane nawa ta ajiye ko bata ɗauka ba, Allah Ubangiji ya ni ne. So wannan nasara ce. Abubuwan kuma rashin nasara ko challenges gaskiya ba a rasawa dan adam. Ba kowa ina tare da shi ni lafiya, ba na faɗa da kowa, ina ƙoƙarin kiyayewa, ina haƙuri. Amma za ka samu wani lokacin dole sai an ɓata maka, rayuwa da mata gaji haka. So challenges ɗin ba sa wuce irin da ku zo aiki ku fito, irin a samu delay wani abu, ko kuma opponent ɗin da za ka yi da shi ya zama na shi baya kama aikin, bai kama shi ko bai riƙe shi hannu biyu kamar yadda kai misali watakila ka zama serious a kansa ba. So duk ba sa wuce irin wani.
Ba mai sun doke mai tubali kamfanin.
Gaskiya ban da amini a Kannywood kwata-kwata, amma dai ina da abokan arziki waɗanda da yan uwa wayanda an saba, kamar irin su Salisu S Fulani, mutumina ne sosai, muna tare, mutumin kirki ne. Akwai irin su a ƙanina Baba Sadiq wanda ya fito a matsayin Lukman a cikin shirin Kwana 90. Akwai irin su Abdullahi Sharif, akwai irin su ga sunan su Ahmad Bello Arewa 24, su Nazir kenan Daɗin Kowa, su Badaru Daɗin Kowa. Da yake na fi da yawan mu'amala ta na fi ɗamfarwa da 'yan Daɗin Kowa saboda sun nuna min halacci a rayuwa, so ana tare ko da yaushe. Akwai irin su Salisu Vas Ɗan Baiwa. So duk wayannan su ne wayanda dai an saba, an zama family duk tare, ana tare da ma sauransu da wayanda ban faɗa.
HRB kamfani mai kyau ga hankali.
Ina son tuwon semo, miyar ɗanyen kuɓewa Ina son tuwon semo miyar zogale, ina son dambu na zogale, dambun shinkafa, ina son shinkafa da wake, amma jollof da kifi, in ba kifi ya ne. So wannan shi ne a taƙaice abubuwan da nake.
Ni mai iska ba na yin harkata da iska.
Ɓangaren tufafi na fi saka ƙananan kaya, amma manyan kaya sun fi sona.
Kamfani na matasa yau kun mini komai ban mantawa.
Mun san zami.
Shawarar da zan ba wanda suke son su shiga fim da farko, musamman mata, na farko shine a yi wa iyaye biyayya. Idan har suka ce ba sa so, karki saki, duk yadda kike so da shi ki haƙura da shi. Akwai ayyuka da yawa wanda suke kama da irin sana'ar mu ta fim, suke kamanceceniya, kamar irin su aikin jarida, duk kusan irin industry ɗaya ce. So idan iyaye suka ba da shawara ko suka hango maka cewar ko suka hango miki cewar kaki, to kaki, domin rashin yinsa sai ya fi alkhairi akan bijirewa ki zo ki din. Shekara ta 7 ina bi a gidanmu akan abin nan zo in yi harkar fim, aka ce ba za a banni ba saboda sai na san inda rayuwa ta sa gaba, kuma sai na fara gina future life dina, ma'ana na fara karatu, na yi zurfi. So kuma ba abin nan ba tsawon shekara 7 kuma ban haƙura ba, ina naci. So amma a ƙarshe da Allah Ubangiji ya yi suka ga cewar ya kamata su banna ɗin, bayan na kama karatu sosai na tafi digiri, suka ce ka je, Allah Ubangiji ya ba da sa'a. So shawara ta ga matasa, a yi wa iyaye biyayya domin su ne ki ɗin nasararka. In ma ke shigo ko ka shigo, wallahi in ba su amince maka ba ko ba samu albarka ɗaukaka kake so kuma ba za ka same ta ba. Don haka su ma a wayanda suke cikin industry ɗin ina ba su shawara da wato mu daina wa junan mu hasada, mu sani Allah baya so. Sannan a hasada tana cinye komai. In na ce hasada shine ba ma sai na fassara ba, kowa ya san me ake nufi da hasada a dunkule. So mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu. Idan muka yi haka Allah Ubangiji zai taimake mu gaba ɗaya baki ɗaya. To eh manna kai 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 mutanen Katsina, eh ai ina ƙauna ku, ban sani akwai amana tsakanina da ku. So ina gaida kowa da kowa. Kai ni fa ko baka sona ina son ka, yawwa, ko baka so na ana tare, saboda kai musulmi ne, ni musulmi ne, at least we are brothers. So ina kowa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa mana a rayuwa, sannan a ci gaba da mana uzuri idan mun yi mistake. Wallahi ba wanda baya mistake a rayuwa, ko a cikin sana'a mun yi wani abu na ba daidai ba, ba wai kana comparing sai ka kalli alkhairin mutum da sharrin sa wanne ne fi yawa. So ko Allah ma da haka yake hukunci, idan alkhairin ya fi yawa sai ka ɗaga mai kafa kai mai nasiha. So abin da muke buƙata kenan da yawa a cikin masana'antarmu, ba wai ai tafi ai kaza suke ce ko kaza suke kaza suke ko dama haka suke ba. So wannan shine, a ci gaba da mana addu'a, kuma in Allah yadda za mu ci gaba da kawo muku zaɓaɓa. Eh mana, na gode sosai.